Sannan Allah ta'ala ce banda wannan, wa yaj'al laka qusura, sai mu sanya maka kuma manya-manyan gidaje. Qusur su ne gidajen wato ainihin sarakai. Galibi aka ce maka wani sarki ne na babban gari, to za ka samu gidansa babban gida ne, babban gida ne. Galibi za ka samu a garin da wuya a samu gidan ta kai gidansa girma. Kusur, sai ka zaga sarakunanmu ka ga gidajensu, kai ka san wato ba ƙaramin gida ne ba. Wani gidan in ka shiga bata za ka yi, gidan sarki ɗaya ne. To shi sa su a Larabawa kusur gidaje ne, ba ƙananan gidaje ba, gidaje manya-manya. Allah ta'ala ce bayan mun baka wato ainihin gonakai, sai mu sanya maka kuma gidaje. Dama dan adam abin da yake alfahari da shi ya zanto yana da kuɗi, yana da gida, yana da abin hawa tun ba yau ba. Idan aka ƙara mashi sai a bashi 'ya'ya, in aka ƙara mashi a bashi mulki, in ba a isa abu sai ya dinga ta ƙasa kamar shi halicci kansa. In ya wuce nan kuma sai ya dinga ganin ka kai wautan ka yasa ka kake irin wannan matsayin, shi dabararsa ta kai shi wannan daraja. Allah ta'ala ya sa manyan mu zanto masu tausayi. Duk babba yana cikin hatsari, sai idan ya koma ya tuna asalinsa yadda Allah ta'ala ya halitto shi. To idan yana haka, to zai dinga gaya wa kansa, yana wa kansa wa'azi, domin galibi wa'azin da yake wa kansa ya fi shigansa a kawai da wani zai gaya mashi. To idan aka samu haka, sai ya mori duniya, ya mori lahira. A nan baya daga dama shi babba ne, ko zaginsa baka isa ka yi a gabansa ba, sai dai ka je bayansa ka yi zagi, ka ga babba ne kenan. To kuma a lahira Allah ta'ala ya ƙara mai matsayi babba idan yana tuna ta yadda ya zo duniya da shi ba wata tsiya ba ce, daman an yi ire-irensa ma sun wuce. To sai ya dinga wa kansa faɗa. Da wani ya zo ya kumbura shi sai ce, a dakata, dakata, ba roƙo nake so amun anan ba, ku gaya min gaskiya. To irin wannan sun mori duniya, sun mori lahira. Amma da zaran ka zo ka ce ranka ne kaza da kaza na fa ba daidai ba ne, ya ce ni ne zaka gaya ba daidai ba ni? Sai ce ranka ana ba da haƙuri, ya fi san gaskiya faɗa amma sai ba da haƙuri. To irin wannan halaka ce. Shi yasa wazirai na gari suna taimakawa shugabanni su ɗaukaka a duniya kuma su ɗaukaka a lahira, wazirai na gari. Amma miyagun wazirai suna halaka shugabanni a nan kuma suna sa su cikin azaba gobe kiyama. Allah ya sauwake. Na'am.
Allah the Most High is addressing the Prophet ﷺ not to bother with worldly material. Whatever is material is the absolute target of those who disbelieve. However, you have another target which is far better than that. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك. Blessed is He, that is Allah the Most High, who, if He wishes, He can assign for you better than what they have mentioned. The Jannat, the whatever the treasure they were proposing that the Prophet ﷺ had to come with it until then they will believe in him. All those things are worldly materialism, which you either go and leave it or it leaves you and go to another person. So therefore, you should aspire for what is lasting for eternity. That's why in the sight of Allah, the whole of this world is nothing. If it is as important as the wing of a mosquito, the Prophet ﷺ said that a kafir, whoever disbelieved, wouldn't have found a drop of water to drink. Because Allah the Most High did not consider this world as anything, that is why He gives it to whom He likes. He gives it even to those who disbelieve in Him. So therefore, don't bother with all this they are saying. If Allah wishes, He can give you better than what they have said. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Instead of Jannah, garden they proposed, Allah can assign for you gardens of different types, beneath which rivers flow.
You see, they did not even propose this. They only say garden. Allah has that ability to assign to the Prophet ﷺ gardens beneath which rivers flow. وَيَجْعَلْ لَكَ قُصُورًا, and He assigned for you qusuran, villas, palaces, and mighty houses, or you can say skyscrapers this time around. However, all these are not the ultimate target. The target is for one to live as a true Muslim, die as a true Muslim, and earn Allah's pleasure. That is your own target, not this worldly materialism which comes to an end, which finishes, or you finish and leave it to another person. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wayannan kafirawan na Makka bal kazzabu bisa'a, sun karyata wato ainihin ranar sakamako, wato sa'a ita ce yinin da Allah ta'ala zai tara mu gabansa domin a yi mana hukunci. Sun karyata, suka ce ba su yarda ba. To wannan ke sa ɗan adam ya dinga lissafi na cewa ba zai so a tada shi gobe kiyama a hankada shi wuta ba saboda aikin da ya yi. Amma duk wani tafiya da kaji ana yi cewa ba komai, kai komai, kai komai, babu komai, to wannan tafiya akwai gyara a cikinta. Allah ta'ala ce wa atadna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira, haƙiƙa mun yi tanadi, mun yi tattali na azaba ga duk wanda ya karyata wato ainihin alkiyama. An riga an gina wannan wutan, ba wai gobe ne za a gina ta. Wuta ginanna ce, tana nan tana jira. Tanadin Allah ta'ala yau kafirai a ciki yana nan, jira kawai ake lokaci yayi. Wanda ya aikin ƙwarai, aljanna tana nan ginanna, sai a raka yan aljanna. Wuta ma tana nan ginanna, sai a kora yan wuta zuwa cikinta. To shi sa tunawa da alkiyama, tunawa da hisabi yana ba mutum ƙarfi na ƙara aikata ayyuka na ƙwarai, yana kuma sa mutum ya rage aikata ayyuka na sharri.
بل كذبوا بالساعة. Still Allah the Most High is addressing the Prophet ﷺ that he should not bother with what the kuffar are saying. بل كذبوا بالساعة. Rather, they disbelieve in the Sa'a. Sa'a is one of the names of the day of Qiyamah. It is not you that they reject. It is not you that they belied. Rather, they reject the day of Qiyamah, which is to Allah the Most High certain and confirmed. That day will definitely come. That is why it is one of the articles of faith for a Muslim to believe in the day of Qiyamah, a day when Allah the Most High will gather the first and the last generations and also give account to each and every one of us in accordance to one's deeds. So the disbelievers reject this day, and it will definitely come, and when it comes, they will regret themselves. وَأَعْتَدْنَا لِمَنْ كَذَّبَ بِالسَّاعَةِ سَعِيرًا. Allah says, and we prepare for those who reject, who disbelieve in the Sa'a, in the day of Qiyamah, we prepare for them Sa'ira, a flaming fire. Therefore, belief in the day of Qiyamah restricts someone, it checks one's excesses in committing acts of disobedience to Allah and all other forms of crimes. However, it makes it easy for one to do all that he wishes if he disbelieves in the day of Qiyamah. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Na'am, Allah ta'ala ce wannan wuta da muka ambata, wadda wuta ce mai tsananin zafi, wadda waɗanda suka karyata alkiyama za su shige ta, Allah ya sa ba ma cikin su. Allah ta'ala ce idza ra'atuhum min makanin ba'id, idan ita wutar karan kanta ta gansu daga nesa, su ma suka ganta. Idan ta ga waɗannan da suka saba ma Allah, ita wutar ka san ita ma biyayya take, biyayya take ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta saba ma Allah wannan wutar.
In ta gansu ta ce su waɗannan su ne suka ƙi bin Allah ta'ala, za ta fushi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in ta gansu sami'u laha, za ku dinga jin tagayyuzan fushinta, fushin ita karan kanta wutan. Wutar da ke fushi ai ya san ba karamar wuta ba ce. Har ta ga makiya Allah, ta ga waɗanda suka saba ma Allah, saboda wannan ta ɗauki fushi, ta ɗauki faɗa. Za ka ji sautinta na fushi saboda ganin kafirai da ta yi lokacin ba a kawo su ba tukun. Wato kamar tsinkewa za ta ji ta kwaso ta ce a ce akwai ɗan adam da zai ce ko wani jin da zai ce babu Allah ko babu wannan yinin. Taghayyuzan, wato fusatanta da fushinta, wa zafira, sa'an nan kuma da wani irin ruri nata, wani irin ihu da za ta ita karan kanta wutan, da kuma wato ainihin makamashinta wadda suke karo da juna, za su dinga wani irin wato kuka wadda su kafiran suna ji. Daga nan, daga jin wannan sun san abin ya ɓaci a wannan yini. Daman shi kafiri tun lokacin ɗaukar ransa ya san abu ya riga ya lalace, saboda kullum azaban da zai dinga samu ya fi azaban yau kullum, tun daga ɗaukar rai har ya je shiga cikin wutan jahannama, wa iyaz billahi. Babu wani sauƙi daga ɗaukar rai da shiga kabari da fitowa hisabi da kama hanyar gidansu na asali shine wutan jahannama, kullum azaban karuwa yake. Shi sa akwai wauta ga mutumin da zai yi imani ranar alkiyama amma ya kasa yin ayyukan da za ta ƙwace shi a wannan yinin. Ai galibi abin da ke ɓadda mutane shine wani gobe zai cece ka, baka da matsala duk abin da kai in an je can, ko kuma a ruɗe ka a ce maka ai tilka ummatun qad khalat, wacce al'umma ce ta riga ta shige, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu, na abin da ta yi yana kanta, ku ba ruwanku. Za ka dinga jin cewa kamar in an je kamar can ma wasa ne. To da zaran mala'ikan ɗaukar rai ya bayyana, to ta kafiri ta ƙare, ko ta munafiki, ko kuma wanda a yana da imanin amma ya ƙi aiki, ta ƙare. Kullum munana abin zai dinga ƙara yi, musamman idan sun ga wannan wutan da irin fusatanta, da irin sautinta, da irin fushinta, da wani irin ruri, wani irin ihu da za ta dinga yi, da karan wato harshen wutan karan kansa ya dinga cin karo da juna, yana ihu, yana ƙugi, yana son a bashi makiya Allah domin ya maganin su. Allah ya tsare mu.
إذا رأتهم من مكان بعيد. This sa'ira that Allah prepares for the disbelievers who reject the Prophet ﷺ and also the day of Qiyamah, this is its sign. إذا رأتهم من مكان بعيد, if it sights the disbelievers from a distant, from distant, far away from where it is, سمعوا لها تغيظا, they will hear that the fire, they will hear sound raging and roaring from that fire. It is eager for Allah the Most High to allow it to deal with the enemies of Allah. So this is how it is. Even in the bush, if a lion roars, every wildlife is in trouble. So that's how this fire is. As it shouts, it roars, eager for Allah to allow it to deal with them, then they will start realizing that, yes, they have missed the road. Right from the time when their souls are being taken by angels, the nature of the angels who are going to take their lives, from there they will understand that they have been misled or they misled themselves. Therefore, this fire is not a fire like that of this world. Rather, it is the fire which the punishment of which is on increase on daily basis. Therefore, a Muslim should be very careful not to allow himself to do something that will lead him to the hellfire. Let him do his best for Allah the Most High to avert the punishment of fire from him. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, Idan aka kwaso 'yan jahannama aka wurga su, aka jefa su, minha a cikinta, da mirin zai koma kan wuta, makanan dayiqan, waje ne wanda ke kuntatacce, a matsayi ke. Gidajen 'yan aljanna shi ke da yalwa, za a ba mutum gida ya fi duniya shi kadai. Gidan ɗan aljanna shi kadai ya fi duniya. Kaga falonsa ma kawai ya fi Najeriya kenan. Ka je kana ta rikicin neman fili, ƙarfi da yaji sai an baka fili. Ga filaye an ajiye maka a can. Allah ya ba mu na can. Na nan ɗin ma an samu babu laifi, amma kada mutane su bar na can saboda na nan. Allah ta'ala ce idan aka tsoma su a ciki, ga kunci ga takura, makanan dayiqan muqarranin, suna ɗaure. Malaman tafsiri suka ce za a ɗaura hannuwansu da kafafunsu, a haɗa da kansu da wuyansu a ɗaure. Kaga ba maganar motsi kenan. Ko ɗan adam aka ɗaure shi haka, ɗan adam ya ɗaura ɗan adam haka, to ba zai fita ba. Bare a ce mala'iku ne za su ɗaura mutum. Sai a wurga su, za su ta murginawa, wani sai ya fi shekara yana murgina bai kai gidansa ba tukunna, yana cikin wutan. Kaga ba sai an gaya maka irin kuncin ɗan jahannama ba. Ko ba mutuwa zai yi ba, la ya mutu fiha wa la Yahya, ba mutuwa babu rayuwa. Dan idan ka ce yana raye to yana jin daɗi kenan, in ka ce ya mutu to baya cikin azaba kenan. Rayuwar yan wuta, likita mai gwada mutum ko ya mutu ko ya mutu bai iya sanin irin wannan rayuwar sai an je. Allah ya sa ba ma cikin su. Saboda bai mutu ba yana da rai, sa'an nan ba a raye yake ba, saboda azaban ta wuce hankalin ɗan adam. Dayiqan muqarranin, a ɗaure. Idan aka jefa su a cikin wannan yanayi, da'u hunalika subura, sai su dinga kiraya suna ihu suna cewa dama dai halaka muka yi, dama dai su yanzu wannan azaban su halaka su mutu shi yafi. Ba halaka ba mutuwa, wannan rayuwa ba maganar mutuwa. Allah ta'ala ce kullama najja juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqal azab. Idan fatan jikinsu, ka san shi fata shi ke ɗaukan zafin, shi ke kai sinadaran ɗaukan zafin ya fi akan fata. Shi yasa da zaran wani abu ya zo kan fatan ka, fatan ka zai gaya ma cewa akwai matsala a nan wajen. To duk lokacin da wannan fatan mai ɗaukan tsananin zafin ya ɗaɗe ya ƙone, sai Allah ta'ala ya ce ku yi musu sabon fata. Baddalnahum juludan ghayraha, saboda me? Liyazuqal azab, domin su ɗanɗani azaba. Saboda haka babu ƙonewa ƙurmus mutum ya zamanto kaman gawayi, babu shi a jahannama. Kullum mutum yana nan ɗanyensa saboda wuta ta ci abincinta. Allah muna roƙonka ka tsare mu da wannan azaba. Na'am.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا. Allah says when they are thrown inside it, inside the hellfire, when the kuffar are thrown inside the fire, مكانا ضيقا, in a narrow place, دعوا هنالك ثبورا, then they will be crying out for destruction. They themselves, they will tell themselves that they have been condemned and they are destroyed. Hellfire is indeed very terrible. It is not something that one can comprehend. It is a life for eternity. It is a life that you can hardly comprehend as human being, because you can either understand living or death. But this is a life لا يموت فيها ولا يحيا. You cannot say he's alive and you cannot say he's dead. Allah the Most High make them like that in order for them to test painful torment of the hellfire. And whenever, according to the Quran, نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Whenever their skins are rusted, because skin is the point whereby you can feel the pain. So whenever the skins are rusted enough in the hellfire, that will not be the end of it. Allah the Most High says, بدلناهم جلودا غيرها, will mount another skin for them, ليذوقوا العذاب, for them to test the punishment of Allah the Most High for eternity. There will be no day the punishment will cease.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Allah ta'ala ce a gaya musu, daman suna ihu suna cewa da ma dai an halaka su, sun halaka an gama.
To sai a ce da su la tad'u yawma suburan wahida, kar ku kirayi a halaka ko halaka ƙwaya ɗaya. Halaka ɗaya a bata isa ba. Ku kira wad'u suburan kathira, ku kira halaka da yawa, ba za ku halaka ba, kuna nan da ranku. Da a ce za su halaka da sun huta, to babu ba maganan mutuwa a ciki. Ba ɗaya ba, ko nawa suka kira suna nan da ransu, suna jin azaban Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa musulmi ya yi ƙoƙari ko da wato ainihin kwatankwacin dabino ne zai yi abun kusantar da shi aljanna ya yi, ko da ɗauke wani abu ne akan hanya da ke cutar da jama'a wadda zai yi a ƙara mai daraja na lada, ya nisanci wutan jahannama ya aikata. Duk abin da ka sani yana iya kai ka ga ƙarin alkhairi da daraja a wajen Allah tabaraka, karkare na shi. Kai ko da saduwa da ɗan uwanka musulmi da wato tarba na sakin fuska, wadda in kai haka za a baka lada, ko shine karkare na shi. Kuma ƙanƙanin zunubi wadda ke iya kai ka ga wannan matsayi, karkare na shi, ka ce a wannan zunubi ne kankani, kar mutum ya aikata. In ku ta ƙwace mutum ya aikata, to ya tuba, ya tuba. Dan wannan wajen zaman ba wajen zama ba ne, waje ne na bala'i. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu, ka tsare musulmai gaba ɗaya.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا. When they are thrown inside the fire, muqarranin, they are chained. They will shout and they will invite destruction upon themselves. Allah the Most High says, La tad'u al-yawma thuburan wahida. Today, don't call upon yourself only one destruction. Wad'u thuburan kathira. Rather, cry out for much more and many more destructions that await for you, that await you. Because it's not a house that when one enters, there will be a day he will go out, he will be removed from it. Therefore, whatever you know you can do, no matter how small it is, no matter how insignificant it looks in your eyes, that can earn you paradise, don't ignore it. Giving charity of even one number of date, even one sachet of pure, pure water, or if you don't have even 10 naira to buy that, you have the health, the capacity to remove a harmful object from the road. That is an act of charity that can earn you paradise with your sincere intention. On the other hand, don't undermine a sin, no matter how insignificant it looks in your eyes. Rather, you should see the sovereignty of Allah subhanahu wa ta'ala who you are going to disobey. No matter how small it is, don't say no. It is karahia. They just say it's only discouraged. Therefore, you can freely do it without feeling of anything. Then those small, small amount of sin you commit, if they accumulate, then they lead you to hellfire. In a situation whereby, by your nature as human being, you commit an act of disobedience or you disobey Allah or commit a sin, then as you realize, repent instantly by saying Astaghfirullah and promise Allah that you are not going to commit the same sin again. May Allah protect us and save us from disobeying Him. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.